Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Hausawa dai kan ce su kuda wajen kwaɗayi akan mutu. Kotu ta yi umarni da a mai da wani matashi ushta mishkilin bayan da kotun ta same shi da laifin zakewa wata 'yar mitsitsiyar yarinya da shekarunta na haihuwa ko 10 ba su kai ba. A daidai lokacin da shi ma wani likita ya samu wajen zama a gidan ɗan Kande kan zargin sai da jarirai, da bayanan bayan fage ke cewa likitan ma fa daga katanga ya tsurgo, don kuwa shekararsa ɗaya kacal a makarantar likitocin aka sallame shi. Hukumar yaƙi da azabtar da yara har ma da safararsu ta ƙasa a nan Kano ta bayyana cewa haƙƙi ne akan duk wani ɗan ƙasa a duk lokacin da ya ga ana azabtar da wani yaro da sunan aikatau ya gaggauta sanar da hukuma mafi kusa, musamman ma dai hukumar, domin dai ɗaukar matakin da ya dace, wanda hakan kan zama rigakafi wajen kawo ƙarshen lamarin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun wannan likita daga can jihar Anambra wanda rahotanni ke bayyana cewa ya samu wajen zama a gidan ɗan Kande bayan da 'yan sanda suka gurfanar da shi a kotun yadda aka kama shi da laifin cinikin jinjiri. Rundunar 'yan sandan jihar dai ta bayyana cewa watanni 5 da suka gabata an taɓa kawo ƙarar wannan likita da laifi irin haka, amma dai saboda gamsassun hujjoji a hakan dai aka sallame shi ya tafi. Sai gashi a wannan karin shaidu sun bayyana, ciki kuwa har da fayafayen bidiyo, kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Daniel mai kimanin shekaru 75 tare da wasu mata biyu, Ifunanya mai shekaru 24 da kuma Odinaka mai shekaru 27, bisa zarginsu da sata da kuma sayar da jariri. Waɗanda ake tuhumar dai sun bayyana hakan ne a gaban kotun, wanda bayan an karanto musu kunshin tuhumar da ake musu a bisa laifukan haɗa baki da satar yara. A cewar mai gabatar da ƙara, likitocin sun aikata wannan mummunan laifi ne a tsakaninsu tun dai a watan Yulin shekarar 2024 da ta gabata, idan kuma asirin nasu ya tonu a watan Fabrairun nan da muka yi ban kwana da shi, wanda lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Oyi a jihar ta Anambra, da kotun kuma ta yi zargin cewa waɗanda ake tuhumar sun ɗauki yaran biyu ne ba tare da izinin iyayensu ba, wanda bayan gudanar da bincike dai an gano cewa likitan ya sai da wani yaro mai shekaru 6 akan kuɗi naira miliyan 3, yayin da yaro na biyun kuwa mai shekaru 5 aka sayar da shi akan kuɗi naira miliyan 1.2. Mai gabatar da ƙara Okechukwu ya bayyana cewa tuhumar da ake musu ta saba ma sashi na 495 a cikin baka da sashi na 321 na kundin laifukan dokoki na jihar ta Anambra na shekarar 1991 wanda aka yi wa kwaskwarima, da kuma sashi na 31 ɗaya cikin baka da kuma 4 cikin baka na dokar kare haƙƙin yara na jihar ta Anambra na shekarar 2004. Alƙalin kotun UE Unechi a ƙarshe bayan waɗanda ake tuhumar sun amsa laifinsu ya bayar da belinsu akan tsabar tara ga kowannensu har naira miliyan 1, kuma sharaɗin cewar wanda zai tsaye musu ya kasance yana da kadarar da kotu take da hurumi a kai. Daga nan kuma kotun ta ɗage sauraron wannan shari'a har zuwa ranar 7 ga watan Mayu na shekarar nan da muke ciki, domin da ya ci gaba da sauraron karar.
To indo dama fa masu iya magana kan ce su kuda wajen kwaɗayi akan mutu. Mu kuma dawo jihar Kaduna, nan ma dai inda wata babbar kotun jiha ta yanke hukuncin kisa akan wasu kattisu uku ta hanyar rataya, tare kuma da umarnin cewa lallai a dandake su domin dai kawo ƙarshen lamarin baki ɗaya. Babbar kotun jihar dai ƙarƙashin mai shari'a Rabi Salisu Imani ta bayyana cewa yin hakan ya zama dole, domin kuwa kotun ta gamsu da shaidu mutum 8 da lauyoyin gwamnatin jihar suka gabatar mata, don haka ne ma dole ne su karɓi hukuncin su da hannayensu biyu. Kotun dai ta bayyana cewa lamarin ya faru ne watanni 9 da suka gabata a lokacin da wannan yarinya Laraba da bata bi shekaru 7 a duniya ba ke kan hanyar ta ta dawowa daga makaranta, waɗannan ƙatti kuma suka afka mata, kuma saboda rashin tausayi suka kafa mata layi, har ma dai daga ƙarshe ta ce gagarin kunan. Mai shari'a dai ta bayyana cewa yi musu fiɗiya shine kaɗai zai kawo ƙarshen yadda suke kasa danne kwalamarsu tare da zuba arwa akan 'ya'yan jama'a, kafin daga bisani kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya ya biyo baya. Jim kaɗan da zartar da hukuncin, kwamishiniyar mata da walwalarsu ta jihar ta Kaduna ta bayyana farin cikin ta akan wannan hukunci, tana mai cewa yin hakan ne kaɗai hanya da za ta kawo ƙarshen masu fyaɗe a jihar ta Kaduna har ma da wajenta baki ɗaya.
Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga wakilanmu Aisha Mustapha Shehu da kuma Aisha Rabi'u Musa cikin rahoton mu na tanɗe-tanɗen Ramadan.
To masu saurare, a cikin shirin namu na tanɗe-tanɗen Ramadana za mu gabatar muku da yacce ake awara da miya ba tare da ɓata lokaci ba. Tare da ni Aisha Mustapha Shehu Ɗandago da 'yar uwa abokiyar aiki.
Aisha Rabi'u Musa.
To Aisha, kin ga muna cikin watan Ramadana, ya kamata a ce an canza sauye-sauyen abinci. To a yau za mu yi wa uwar gida awara da miya. Kisan normally awara da yaji ake cinta.
Sosai.
So amma ya kamata a ce an wuce wani lokacin da za a ce an yi awara da yaji. Duk da dai ba wani kuɗi za ki kashe ba. Idan uwar gida kina da yara, idan kika samu gwangwani huɗu, duk da dai ya danganta da yanayin Yawwa.
Irin abin da take buƙata ba. To da farko dai zaki tanadi waken ki na suya, sannan kuma zaki ɗan tsitsince shi, kin san ba a ɗan rasa irin tsakuwa haka ko kuma wani datti a cikinsa.
Datti a cikin shi. Eh.
So idan kika gyara wannan waken naki sai ki zuba shi a bokiti tsaftatacce wanda kika san za a kai miki abinki cikin aminci a dawo miki da shi. So bayan an niƙo miki ita zaki zo ne ki tace, ki ɗan sa mata
Eh. A'a, niƙa za a kai ta ko markaɗe?
Markaɗe za a yi mata.
Eh.
To bayan an dada ita daga markaɗe, za ki ɗan ɗiga manja a cikinta saboda kin san wani lokacin idan aka ɗora ta wannan kumfar da take tashi, so wannan manjan yana kwantar da ita.
Wannan kumfar. Eh, zai kwanta.
So idan kika ɗan ɗiga wannan manjan a ciki aka tace ta, so dama kin hura wutarki, kin ɗora tukunyarki wacce kike tunanin daidai da abin da kika saka za ta iya biya miki buƙata a kai.
Zai ci a wadace ba a yauwa ba ba matsatsen abu ba.
Yauwa, ba tare da ta zuzzube ko tukunyar ta yi mata kaɗan ba. Yau,
Wadatacce za a samu a zuba.
So idan kika zuba ta a ciki, kika sa mata wuta wadatacciya, ba wai ta yawa ba wanda za ki ga gagal gagal, a'a kawai abu ya kama ƙauri, ƙaurin abun kuma ya shiga cikin shi wannan ƙulli naki. So za ki ga da kaɗan da kaɗan idan tana dahuwa, za ki ga ta fara tafasa. A lokacin da ta fara tafasa nan dama kuma kin tanadi ruwanki na tsami mai kyau. Ruwan tsami irin na gasara ba wai ɗan tsami da ake sa ba. Gaskiya awara ta ɗan tsami da wacce ake yin ta da ruwan tsami akwai bambanci sosai.
A'a. Da bambanci. Kuma wasu za ki ga suna sanya alam a ciki.
Mm.
Kisan kuma idan aka yi ta alam ɗin nan za ki ganta kamar alam ɗin take komawa ta daskare.
Sosai. To kin gani?
To kin ga dama ta ruwan tsami in ba a samu ila dole ruwan tsami ba shine ake da ɗan tsami wanda ake zubawa.
Ita ce awarar da za ki yi ta. Mm. Mm. So idan kika sami ruwan tsamin nan naki a lokacin da awarar ta tafasa sai ki zuba shi a ciki. So kina zuba wannan ruwan a lokacin za ki ganta gaba ɗaya ta yo sama ta duddunƙule.
Tana haɗe jikinta, eh.
Tana haɗe jikinta. So ki ɗan bata minti 5 haka zuwa 7 a wannan lokacin ta riga da ta gama haɗewa ta dunƙule sai ki yawwa.
Ta wanke kanta ake cewa.
Eh, sai ki nemi matacinki sai ki zuba ta a ciki sai ki matse ta.
Eh.
Zarar kin matse ta a wannan lokacin idan ta ɗan sha iska kin san da yake da zafi a wannan lokacin sai ki samu farantin ki mai tsafta mai kyau sai ki yayyanka ta. Idan kika yayyanka ta sai kuma ki ajiye ta gefe guda.
Mm.
So bayan kin ajiye ta a wannan lokacin
Kin ga an gama awara kenan. Mu je ga ita miyar. Ana miya attaruhu da albasa ba sai kin wani kashe kuɗi ba.
an saba da yaji ake cin ta. Mm. Mm.
Ɗan attaruhunki idan kika samu albasa tattasai kika yi grating, kika je kika samu ɗan peas ɗinki, green beans ɗinki, karas, koren tattasanki in kina so, in kin samu, in baki samu ba ba dole.
Sosai. Kika ɗan saka shi a ciki ba? Mm. Mm.
Kika fara tafasa wa'incan kayan spice ɗin.
Wanda kin san in kika sa su a cikin miyar ba za su yi saurin dahuwa ba.
Ba za su kika tafasa su daban, kika tace, kika bar shi, kika haɗa miyarki ba sai kin sa mata mai ba.
So sai kin ɗan taɓasa su. Mm. Mm. Mm.
Sabida wancan awarar da zaki soya idan kika ɗan tafasa tattasan gafin shi ya fita, su albasa kika haɗa su, kika kawo abin naki kika juye, kika saka ɗanɗanon ki da kayan ƙanshi, miya ta kammala.
Mm. Mm.
Ba sai kin bata wuta sosai ba tunda ba wai da yawa ba ce ake santa, kaɗan ce.
Sosai.
Kuma za ki ɗan bata ruwa kan ruwan ya ƙone gaba ɗaya kika ajiye.
Mm.
In kika zo soya awararki kika ɗora man kwalandar da zaki tace man akan tukunyar miyarki kika haɗa kina soyawa ruwan man da ke ɗiga zai dinga ɗiga cikin man nan.
A kan wuta ba? Mm. Ta cikin holanda ɗin ba? Mm.
Kika gama kika haɗa, to wannan miya taki da kika haɗa sai ki ɗan maida ita kan wuta. In kina son ɗan kifi ne sai ki zuba a lokacin ya ƙara haɗa jikinta.
Mm.
Nan da nan zaki ji ƙanshi ya cika gida.
Mm.
Ko kifin 200 kika samu tunda ana badawa kika saka, yanzu zaki ji ki sauya girkin gidanki, zaki shan ruwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki.
Ta ɗan saka ba? Mm.
In kika haɗa zai ji daɗi.
Kuma mai gida ma dai zai ji daɗin wannan girki.
Idan kina da iko kika sai kabeji ɗinki da ɗan karas ɗinki shi ma kika yanka shi ƙanana ƙanana kika ajiye.
Mm.
In kika zo kika samu mazubi kika zuba awararki Da 'yan miyarki a gefe, kika kawo wannan kabeji naki da karas da kika yanka, kika zuba a gefe. Wallahi shi kanshi mai gidan.
A ido ga kyau, a baki ga daɗi, ba dai a magana.
Ha, ba a magana.
To da fatan dai
Wallahi mai gida idan ya niyyar yi miki abokiyar zama a bayan sallah sai ya ɗaga sabida wannan kash ke dai bari.
to da girki ne ba. To da fatan dai uwar gida da amarya za a gwada wannan girki da muka ɗan kawo muku shi a taƙaice. Fatan za mu sha ruwa lafiya.
A gaishe ku da ƙoƙari. Yanzu kuwa bari mu je ga hukumar da ke yaƙi da azabtar da yara har ma dai da safararsu ta ƙasa da ke nan Kano, wadda ta bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata kowane mutum a jihar Kano, mace ko namiji, babba da yaro, matuƙar dai da ƙoshin hankali a tare da kai, a duk lokacin da kaga ana azabtar da wani ko da sunan aikatau ko kuma wani abu makamancin haka, ka gaggauta kai maganar zuwa na gaba domin dai ɗaukar matakin da ya dace. Kwamandan hukumar shiyar nan Kano ya kuma bayyana cewa a cikin mutum 10 da suka gurfanar a kotu kan laifuka mabambanta, kotu ta yanke musu hukunci baki ɗayansu, babban abin da ya ƙara musu ƙaimi wajen ci gaba da zaƙulo masu azabtar da ƙananan yara a jihar Kano da sunan su ne musu aikatau. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da wata matashiya ita ma ta game da irin wannan cin zarafi a hannun wata mata da sunan wai ta ɗauko ta aiki daga garinsu, wanda ita wannan yarinya ke cewa a lokuta da dama waccan mata kan dama wani irin magani ta dinga ɗura mata da fa da cewa budurwa ce zangamemiya, a duk lokacin da ta yi wani abu na ba daidai ba, a madadin a yi mata faɗa a jakunnanta, azabtarwa ce ke biyo baya. A lokacin da filin ƙwarar ƙira ke zantawa da wannan matashiya, mun gane wa idanuwanmu yadda ilahirin jikinta daga tabo sai tabbai na duka har ma dai da miki iri-iri, yadda wannan matashiya ke shan azaba a hannun watan mata da sunan wai ta ɗauko ta aiki ne, wai kuma ita irin tunaninta ladabi take koya mata. Ga dai zantawarsu da wakiliyarmu Habiba Dalhatu.
Maganin hawan jinin ta wani babba sai ta karya ko ta daddaka, ta ce in tauna shi ba ruwa, haka za ta ce in ci in shanye. Sai yaji da take zuba min a baki. Kwanaki can kuma suka min wani abu, ni ce da kaina na ce zan ɗauka, na ɗauki haifan nan sha. Wani abu ta mun ba ni ba, sai ta ce min na yi, ni kuma na gaya mata ban yi ba. Ta min duka, ta faffasa min jikina, ta kora ni waje. Sai na ɗauki haifo zan sha, na ma sha kaɗan sai na ji wani abu, sai ta ce za ta je ta gaya wa 'yan sanda kan na mata mata a gida.
Hukumar dai ta NAPTIP a nan Kano ta jaddada cewa ba sani ba sabo akan duk wanda ta kama da ke azabtar da ƙananan yara da koma wanne irin dalili ne, domin kuwa ai shi yaro in yayi ba daidai ba akwai matakai da al'ada har ma da shari'a suka tanadar wajen gyara masa ba tare da kaci zarafinsa ba. Yayin da a nan kuma rahotanni ne ke bayyana cewa yanzu haka dai wasu jami'an hukumar NDLEA a nan Kano, hukumar da ke yaƙi da hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi ram da su bayan tuhumar su da ake yi na harbi, harbin da ya sanadiyar mutuwar wata budurwa mai suna Patience Samuel a nan Kano, 'yar shekaru 19 a unguwar Jaba. Al'amarin da ya faru da misalin ƙarfe 10:55 na daren Laraba jiya na nuni da cewa jami'an su biyu da suka haɗar da Ridwanu Usman ɗan shekaru 23 sai kuma Ismail Yakubu ɗan shekaru 26, tuni dai rundunar 'yan sanda ta yi awon gaba da su bayan da waccan matashiya ta kwanta dama, wato Patience Samuel, a lokacin da suka je yankin Jaba da sunan cewa an fita patrol. To sai dai takaddama ta ɓarke ne da har ta kai ga waɗannan jami'ai masu zafin yawu sun saki kunamar bindigar su akan Patience Samuel, wanda a ƙarshe dai ta sanadin mutuwar ta a asibitin Abdullahi Wase da ke nan Kano bayan da aka miƙa ta can. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Mustapha Shehu da suka taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.